Bismillahir Rahmanir Rahim. An rarraba gardama, babi na biyu. Wani murmushin jin daɗi ta saki tana hango su. Idan har Zubair ɗinta ya aure Laila, saboda sabuwar rayuwar jin daɗin arziki za su buɗe. Ƙarfe 10 na safe agogon ɗakin ta nuna. Ba don taso ba ta tashi ta faɗa toilet ta yi wanka. Burberry armless gown ta saka blue tare da yana kanta da black veil ƙarami bayan ta tufke gashin kanta. A natse ta sauko stairs ɗin tana waya da mom ɗinta cike da shagwaɓa da tsananin kewarta. Saboda ta fara jin kamar ba za ta iya zama a nan ɗin ba, don jin ta take kamar baƙuwar ware a cikin su. A dining ta tarar da Daddy tare da matarsa Aunty Basma. Ta ja kujera ta zauna tana cewa, "Good morning, Dad." "Morning, Laila, ya kewar momin ki da kika baro?" "Wallahi kam ina cikin kewar su mom da su Afra sosai, ina ji kamar na yi shekara bana tare da su. But ganin ina kusa da kai ya yaye kaso end of my worries." Ba tare da ta kalli Aunty Basma da ke serving Dad ba ta ce, "Good morning." Cikin sakin fuska Aunty Basma ɗin ta ce, "Laila, ki saki jiki da ni, ni ma fa kamar maman ki ce. So feel free with me. Dan Allah kin ji? Ban ji daɗin yadda muka fara haɗuwa ba jiya." Murmushin yaƙe kawai Laila ta saki tana ɗan kawar da maganar saboda tana tsananin ƙaunar mahaifinta. Ba ta son abin da zai ɓata ranta. Suna gama breakfast ɗin ta miƙe tare da ficewa zuwa sashin tsoho. A hanya ta haɗu da Siyama za ta taho gurinta. A yamutse take amsa maganar Siyama ɗin har suka isa sashin tsoho. Suna shiga, yayi Zubair na ƙoƙarin fitowa. Ya tsaya suka gaisa yana tsokanar ta. Yau ma da murmushi suka rabu. Dan kuwa yayi Zubairu dama mutumin ta ne tun da can. Fira take da tsohon cikin sakewa da shagwaɓa suna dariya. Wanda hakan ba ƙaramin mamaki yake ba Siyama ba, saboda iya sanin su tsoho baya wasa da jikokinsa kaf. Kullum fuskar nan a tamke, umarni ya fi iya bayarwa a kansu da iyayensu. Mutum ɗaya tsoho yake sakewa fuska sosai har da dariya ya kuma yi wasa da shi shine Yasir, mai gadi. Sai kuma yau da ta ga yana yi da Laila. Sallamarsa ce ta dakatar da dariyar su tsoho, da kansa ya amsa sallamarsa fuska a sake yana cewa, "Yasir, ka ƙaraso mana." A natse ya shigo da natsatsiyar sallamarsa cikin kamalalliyar murya ya ƙaraso har gefen Alhaji Tsoho ya zauna a ƙasa yana gaida su cike da biyayya da natsuwa. Cikin kulawa da mutuntawa Alhaji Tsoho yake amsawa da cewa, "Lafiya ƙalau Yasir, ya aikinka?" "Lafiya ƙalau alhamdulillah. Dama jiya ban samu shigowa na gaida ka ba don ciwon kai. Na ji sai na tsaya guri ɗaya." "Ba komai Yasir, na gode, Allah ya albarka ya baka iyali na gari. Ni ma jiyan gabaki ɗaya hankali na ya ɗan ɗauku da na neme ka da na ji shiru. And jika ta Laila da ke ƙasar Turawa da ta dawo a jiyan sai hankali na ya ɗan ɗauku. Allah ya kawo afuwa kaji." Kallon Laila ya ce, "Laila, ki gaida su, shi ma kamar yayanki ne tunda ya girme ki." Kai tsaye ba tare da ta kalli inda yake ba tana share maganar ta ɗan buɗe baki ta ce, "Barka." Bai kalli gefen da take ba shi ma saboda gudun hayaniya ko wani dogon zance, kai tsaye ya amsa da "Yauwa, barka da dawowa." Miƙewa ya ce, "Alhaji Tsoho, zan koma bakin aiki na, mu wuni lafiya." "Mom, please ki kwantar da hankalinki, there's nothing to be worried about saboda aikin nan nawa yana ƙara buƙatar time. And Mom, I promise to come back as soon as possible. Da na gama haɗa information akan case ɗin nan." Daga can ɓangaren ta cikin wayar mom ɗin cikin rauni ta ce, "Okay Yasir, but please da ka samu time ka zo ka gani sai ka koma." Cikin kulawa da tsananin ƙaunar mahaifiyar tasa ya ce, "No Mom, bana da time ɗin da zan zo har Miami na ganki am." "Okay, to ni zan zo na ganka." Ta katse sa cikin rauni. "No Mom, Mom please, na ce ki yi haƙuri, time kaɗan ya rage zan dawo insha Allah." Ajiyar zuciya ta sauke tana ɗan danna damuwarta akan ɗanta da kewarsa. A sanyaye ta ce, "Shikenan Yasir, ka kula da kanka. Allah ya ba da nasara ya baka kariya." "Amin ya Allah Mom, ke ma ki kula, okay?" Kashe wayar yayi gaba ɗaya tare da mayar da ita cikin bakon kayansa ya ɓoye can ƙasa. Bayan ya ƙara tabbatar da mutuwar wayar kafin ya fito ya koma bakin gate gurin aikinsa. Ya zauna yana tunanin mom ɗinsa don ya san yadda take matuƙar son sa, dole ta yi kewarsa. Wata 4 baya tare da ita, yana nan gurin wannan aikin na gadi wanda ya ɗauka niyyar gama bincikensa kafin ya koma. Zaune take a falon part ɗinsa hannunta riƙe da wayar ta ƙirar Samsung S10 Plus. Sai famar danne-danne take yi baki ɗaya hankalinta na tattare akan wayar wadda za ka yi wa kallo ɗaya ka fahimci chatting take yi. Saboda yanayin yadda take ɗan sakin murmushi a hankali akai-akai, duk da fuskar tata ba a wani sake take ba saboda yanayin da take ji na ɗan kewar mom ɗinta.
Zubair ne ya shigo da 'yar sallamarsa saboda yanayin girman falon ba lallai a ji ba. Ya nufo inda take zaune yana kallon ta da ɗan sakewar fuska, ya zauna a kujerar da ke kusa da wadda take miƙe a kai. Ya sake kallon kyakkyawar fuskar ta yana sake murmushi, ya buɗe baki cikin kulawa ya ce, "Assalam, hi Sister Laila, kina hutawa ne ko chat da mom ɗinki?" Ya ƙarasa faɗa da ɗan sautin da ke bayyana tsokana. "Barka da shigowa," ta faɗa a taƙaice ba tare da ta ɗago ba, saboda abin da take rubutawan yana da muhimmanci, kuma ya ɗauka hankalinta, ga kuma ƙarin ba ta buƙatar kowa a kusa da ita a lokacin, saboda ta chat take mai muhimmanci. Amsawa yi ba tare da ya ji takaicin yadda ta amsa ɗin ba. A share, duk da ya san halinta ne ɗan basarwa tun tana ƙarama, amma sai yanzu har da ƙarin yanayin rayuwar da ta taso a ciki can ƙasar. Bayan haka bai ga abin da zai ji wa takaici ba, tunda dai har yana da niyyarsa, ko ma menene za ta yi zai ɗaukar wa kansa tunda ya ji ya kuma gani. Karewa kyakkyawar fuskar ta kallo ya yi. Take tunani da zantuka daban-daban suna shigarsa akan komai na yanayin da yake son samar da kansa a ciki a kanta. Jin idanuwansa akan ta yasa ta ji duk ta gundura da zaman falon. Ta ɗago fuskar ta daga kan wayarta ta ɗan kalle sa da fararen idanuwanta. Tana kallon yadda idanuwansa suke a kanta, ta sauke numfashin damuwa. Tare da ɗaukar bowl ɗin popcorn da ke gefenta tana ci, ta miƙe tsaye tana ɗan ɗauke idanuwanta daga kansa. Da muryarta mai sanyi da rashin son damuwa ta ce, "Yaya Zubair, ina ga zan shiga ciki, kaina na juyawa." Ɗago kai yayi da murmushi akan fuskarsa ya ce, "Ni da na zo mu yi firar yaushe rabo da kuma labarin Amerika da yadda rayuwar can yake, shine kanki zai juya ya hana ni fira da ƙanwata?" Da ɗan mamaki ta masa kallo ɗaya tana ɗauke kai ta ce, "Ina ce ka je Amerikan nan ya fi sau ɗaya, so menene za a baka labari a kai?" Cikin sanya jazancen ya sake sakin murmushi yana cewa, "To ai ni zuwa nake na dawo, wilke kuma zama kika a can har na wasu shekaru masu ɗan yawa." Waiwayowa ta yi ta kalle sa ba tare da ta san me ma za ta ce masa ba, sai kawai ta ce, "Bye Yayi Zubair." Hanyar stairs ta nufa ta hayewarta, tana ci gaba da duba wayarta, tana hankalinta kwance. Shi kuwa kallo ya bi ta da shi da ɗan mamakin yadda take zuba wulaƙanci da yangarta saboda samun kyakkyawar rayuwa. Wani murmushin ya kuma saki a hankali ya buɗe baki ya ce, "Ko ma meye ne dai ina son ki Laila." Ita kuma tana isa ɗakin ta zaunawa ta yi kan sofa, yana sake aje popcorn ɗinta gefe ta ci gaba da abin da take da mom ɗinta akan maganar Naufal Azim ɗin ƙawar mom ɗin da ke can America. Yana son mom ta ba sa damar biyo Lailan nan tare da mahaifinsa don neman auren, amma mom ta ƙi yarda saboda sam ba ta son alaƙar don wasu ɓoyayyun halayensa na neman mata. Yanzu ta ɗan yi kwanaki da dawowa, amma gabaki ɗaya ta kasa jin daɗin rayuwar. Lallaɓawa kawai take yi saboda kar ta sanyayar da dad ɗinta da ya ƙwallafa rai akan zamansa da ita a kusa da shi. Ita ma ba ta son duk wani abu da zai ɓata ran daɗin nata, shi yasa take ta daurewa tana sakewa. Amma sosai take rayuwar da ta saba ta kai tsaye ba tare da shakka ko wani jin nauyin kowa ba. Babu ruwanta, abin da take so shi take, kuma abin da ta ga daman faɗa shi take faɗa babu shakka. Fitowa part ɗinsu take ƙoƙarin yi suka haɗu da Siyama da ke ƙoƙarin shigowa part ɗin. Suka kalla juna, ta ɗan kalli Siyama. Ganin irin kallon ƙurallar da take mata ta ɗauke kai, Siyama ta yi saurin cewa, "Sista Laila, ina zuwa haka?" Kamar ba za ta amsa ba saboda ba ta son ba da fuskar sabawa da sha'anonin mutanen gidan da ta san sam kowa kansa ya sani. Babu wata ƙaunar gaskiya da haƙiƙa a cikinsu. Amma tunowa da tana buƙatar Siyaman a yau ɗin sai ta ɗan daure ta kalle ta ta ce, "Ina so ne in fita in ga yanayin garin, daga nan ina son zuwa salon da zuwa complex don ina buƙatar wasu abubuwa na da suka ƙare." Siyama na jin haka ta saki murmushin jin daɗi tana cewa, "Shine ko ki neme ni na raka ki? Za ki gane hanyoyin bayan tsawon lokaci ba kya nan ma." Ɗan yaƙe Laila ta yi ta ce, "Ko yanzu bai ɓaci ba, za ki iya ɗauko mayafinki mu tafi. Dama ina tunanin neman ki, ki raka ni mu je tare." Da sauri ta fara tafiya zuwa hanyar sashin su tana cewa, "Bari na je yanzu zan fito." Dakatar da ita ta hanyar kiran sunanta ta ce, "Siyama, idan kika daɗe to fa ba lallai ki same ni ba." Gyaɗa kai Siyama ta idan ta saba da halin 'yar mulkin tasu, tunda su kuma sun ji sun gani da kwaɗayinsu. Zubairu ne ya zo fita ya hango ta a tsaye jikin ɗaya daga cikin motocin dad ɗinta, ya kare mata kallo daga nesan kafin ya fito daga tasa motar. Da har ya shiga ya nufo ta yana sakin fuskarsa da murmushi ya ce, "Laila, za ki fita ne?" Ɗago da kanta ta yi ta kalle sa kafin ta ɗan saki fuska a taƙaice ta ce, "Eh, za mu fita tare da Siyama, za mu je gurare da complex kuma." "Ok, to waye zai kai ki?" "Direba," ta faɗa kai tsaye. Shi ma kai tsaye ya ce to.
Ki bar maganar direba, mu je na kai ku. No, za ka fita ne fa, beside ba za ka rasa abin yi ba, barka kar ka damu, bari ya kai mu kawai. I insist, Laila, ya faɗa yana kallon ta da sigar lallaɓawa. Mamakin sa ne ya kama ta ganin yadda yake roƙonta ya kai ta anguwa. Mutumin da baya son a shiga sha'aninsa. Ake ta bara Siyama ta fito, mun gode. Bata ƙarasa ba sai ga Siyamar ta fito, suka ɗunguma suka faɗa motar. Wurin gyaran kanta ya fara kai su ya kira suka gama kafin suka fito ya nufi mall da su. Dan ta siyayyar da take buƙatar, sai famar jan ta wasa da hirarraki yake. Wanda dukkanin alamarsa ta halin da zuciyarsa take ciki akan ta ya fara bayyanarwa. Sai ƙoƙarin cusa kansa yake don ta fara fahimtar inda ya dosa. Don kuwa dukkanin fitar komai shine ya biya. Ba su dawo gida ba sai guraren Magrib. Don haka ne ma bai shiga da su ba, ya ajiye su a bakin gate. Don yana so ya tsaya masallacin da aka riga aka tayar da sallah. Siyama ce ta kwaso musu kayan, ita kuwa wata 'yar leda kawai ta riƙo, wacce turarukanta ne a cikinta. Tura ƙaramar ƙofar gate ɗin ta yi kanta a ƙasa tana duba hannunta da ke ɗauke da ledar hannunta. Jin ta yi ɗan nauyi daidai lokacin shi kuma mai gadin siyasar zai fita zuwa masallaci yana gyara hannun rigarsa da ya daɗe da zai yi alwala ba tare da sanin kowannensu ba suka yi karo, wanda ya sa ta kusa faɗuwa saboda takalmanta da ke da ɗan tudu. Baya ta yi za ta faɗi, Siyama da ke bayanta ta tare ta da hannuwanta da ke ɗauke da kaya. Ɗago fuskar ta ta kalli wanda ke gaban nata da ɗan mamakin ganin yana ƙoƙarin raɓewa ya wuce ta ba tare da ya bata haƙuri ba. Cikin takaici ta waiwaya ta kalli Siyaman da alamar tambayar wannan ba shine mai gadin gidan nan ba. Gyaɗa mata kai Siyama ta ita ma tana kallon fuskar mai gadin da ke haɗe ba fara'a, sai ma wani ƙamshin turaren da ya sa Laila ba ta fuska tana sake yin baya daga inda yake, saboda idan hancinta sun ji mata ƙamshin daidai turaren Imperial Majesty ne wanda ko a ƙasar waje yana da matuƙar tsada. Ta yaya wannan trash ɗin zai samu ƙamshin nan? Fake ne, mutane sun cika rayuwar ƙarya, fake life, shi yasa suke wulaƙanta daga ƙarshe. Wani kallon takaici da ƙyama ta yi masa, tana ɗauke kanta daga kallonsa ta raɓa sa ta wuce, don magana a kansa ɓata wa rayuwarta lokaci kawai za ta yi. Daga ita har Siyama da ke bata haƙuri bai tsaya kalla ba ya wuce masallaci, jin har an yi ruku'i, yana watsi da tunaninsu da irinsu ba sa gabansa. Suna shiga sama ta haye ta wuce ɗakinta, kai tsaye ta shiga cire kayanta cikin ɗan ƙyanƙyamin karon da suka yi da mai gadin gidan, wanda ɗan karon da suka yi amma ƙarfin turarensa ya kama kayanta. Cikin takaici da ƙyanƙyami ta ce, "Fake people, fake life everywhere." Towel ta ɗauka haɗi da faɗawa bathroom, don a cewar ta yau dole ta dirji jikinta ko don mai gadin gidan da ya yi karo da shi. Da alwala ta haɗo bayan ta yi wankan, tana fitowa ta janyo wata doguwar riga ta saka, sannan ta shimfiɗa dadduma ta tayar da sallah. Bayan ta sallame ta yi azkar ɗinta tana ƙoƙarin miƙewa. Wayarta da ke kan sofa ta yi ƙara. Dubawa ta yi don ta ga waye mai kiran. Ta ga new number ta saki ɗan ƙaramin tsaki don bata san mai kiran ba. Tunda ba ma kowa ya san namba ɗin ba, kuma ba kasafai take son kira daga new number ba. Don haka bata ɗauka ba ta share kiran. Ci gaba aka yi da kira sai da ta kusa katsewa sannan ta ɗauka haɗi da cewa hello cikin ƙosawa da kiran. Laila ta ji an faɗa cikin kulawa, wanda ko ba a faɗa mata ba ta san yayi Zubair ne dan muryarsa da ta ji. Ta ɗan sauke numfashin ƙosawa a ranta, tana tunanin bata ba sa namba ɗinta ba don ya riƙa takura mata. Maganarsa ce ta katse ta. "Hello, are you there?" "Ina ji," ta faɗa a taƙaice cikin ɗan sake murya. Cikin son janta da fira ya ce, "Laila, ko kin fara barci ne na tashe ki?" Da mamakin maganarsa mai kama da wasa ta ɗan saki numfashi mai tafe da wani bazatan murmushi ta ce, "Haba dai yaya Zubair, ai ban yi fitar da zan gaji ba da har zan yi barci bayan sallar magrib ba tare da na yi isha ba." Murmushi mai sauti yana janyo wani zancen, wanda ya sa tun ba ta son karɓawa har ta fara amsawa, suna ɗan taɓa fira kaɗan-kaɗan. A ƙoƙarinsa na son su saba sosai da ita don komai ya zo masa a sauƙaƙe idan ya bayyanar mata da ƙaunarta da ke ransa. Sosai firar tasu ta yi tsayi har sai da aka tada sallar isha'i suka dakata, ya je sallah. Yana dawowa da daddare bayan zai kwanta ya sake kira suka ɗan sake yin firar sama-sama kafin suka yi sallama ta kwanta. A hankali wata irin shakuwa da sabo mai ƙarfi ya shiga tsakaninta da Zubair, a inda Zubair yake ganin cewa ya cusa wa Laila sabo da shakuwa da shi masu ƙarfi haɗi da sansa. Don haka shi a gurin shi time kawai yake jira ya bayyana mata da kowa na gidan cewa yana son ta, saboda kowa a family ya tabbatar da shakuwarsu, wadda ta fara farfaɗo da wasu tunanin a zukatan wasu daga cikin 'yan uwan.
Ɓangaren Laila kwata-kwata bata ma san wainar da yake toyawa ba a zuciyarsa da tunaninsa, saboda ita duk abin da ke gudana a tsakaninsu tana kallonsa ne a matsayin 'yan uwantaka da sabo tare da haɗuwar jini.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina ‘yan uwana mata, Mirabi Herbs kayan mata. Muna da sirrika iri daban-daban. Akwai zuma gangariya ta ni'ima. Akwai tsimi na mallaka, wato tsimin lahaula. Akwai turarukan mallaka iri daban-daban. Akwai na matsi gam wanda yake matse mace ciki da waje. Ina ‘yan matan da ƙaddara ta faɗa musu kafin su yi aure. Hajiya, ki min magana kafin tarewa, in baki wani sirri na matsi wanda ake kwaɓa shi da ruwan kankana. Za ki matsi da shi da safe ki wuni da shi. Gobe ma haka ki sake yin matsi da shi. Ki je gidan aure, ki har jinin daren farkon nan ma sai kin yi. ‘Yar uwa, za ki sha mamaki. Ina wanda ta ce ta yi na matsin, ta yi na matsin har ta gaji. Uwar gida, ki gwada wannan, za ki bani labari. Wannan shi muke kira da sabon budurci. Akwai wanda za a ɓantara a matsa shi, akwai kuma na kwaɓawa da ruwan kankana a yi matsi da shi. Uwar gida, idan kina neman kankaro mutuncinki da darajarki a idanun mai gidanki, to ki gyara gabanki domin shi ne martabarki. Amma a ce ko da yaushe idan mijinki ya zo kusantarki sai ya wuce zurf kamar ya shiga ƙofar wambai, wannan ba mutunci ba ne. Sau tari za ki ga wasu mazan suna juyawa matansu baya ba tare da sun musu wani laifin komai ba. Amma idan aka ce a ko da yaushe mijinki yana jinki a sabuwa kana kuma yana samun gamsuwa da ke 100%, to a nan za ki ga tattali gami da kulawa ta musamman. Sannan shi dai wannan matsin mai suna sabon budurci ba a samunsa a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunsa. Sannan kuma muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. Ga mutanenmu na Saudiya, Amerika, France, Germany da sauran ƙasashen waje da ke faɗin duniya. Duk kuna iya samun wannan maganin a hannuna. Don haka ga masu buƙata za su iya tuntuɓa ta ta namban wayata 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199.
So mai saurare, bari mu dakata nan, shirinmu na gaba za mu tashi inda muka tsaya.